بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده 4 ga watan Zulhijja 1446, wanda ya daidai da 20 daidai ga watan 6 miladiya shekara 2025. Muna yi wa Allah godiya maras adadi da ya bar mu cikin musulmai mabiya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa har mutuwan mu mu kasance kan addinin musulunci bisa tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'a ga shi malamin mu mu'assis na wannan majalis, Dr. Idris Abdul Aziz rahimahullah, Allah ta'ala ya masa rahama. Allah ya sa kabarinsa ya zama rauda min riyadil janna. Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Ubangiji Allah ya albarkaci abin da ya bari tun daga iyalai har abokai har almajirai da ma dukkanin sauran ababen da ya bari na rayuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala waɗanda suka mai gurbin sa suka ci gaba da karantarwa, Allah ya ba su ikhlasi, ya ba su yi don Allah, kuma ya ba su tsaro da kariya daga barin duk waɗanda suke nufin majalisar da makarantar wanda sharri. Yau muka dawo karatu bayan hutu da aka yi na sallah, babban sallah. A wannan hutu da aka yi an samu kai cikin waɗansu kwanaki masu albarka, kwanaki 10 na wannan wata wanda a cikinsa aka gabatar da aikin haji. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa ma waɗanda suka je aikin haji, ya sa sun yi hajjul mabrur. Yau rana ce da muke gabatar da tafsir a ciki, wanda yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba, amma kafin mu ci gaba za mu ɗan yi waiwaye na wasu abubuwa da suke ta kai kawo. Musamman ma akwai rubutu da ɗaya daga cikin wasu maluma na ƙungiyar Izala ya yi, ba shi kaɗai ba, sun kai kamar su biyu, wanda shi wannan rubutun da ya yi da ba don shi ya yi ba, da wani ne misali a nan ne ya yi wannan rubutu. To da yanzu za ka ji wasu daga cikin yaran Kanon nan, musamman irin su Sani, ya fito ya fara martani ya ce sun bar musulunci. Wannan rubutu kuma ba wani abu ba ne face wannan malami yake cewa ai hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama ma yayi ƙungiya. Kaga wannan mummunar magana ce. Kaga akwai warwara, akwai ƙaryata nusus na Alƙur'ani mai girma, akwai ƙaryata nusus na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Kace Annabi yayi ƙungiya, wai hatta Annabi ma yana da ƙungiya, wai amma tasa ƙungiyar kyakkyawa ce. Kaga wannan magana tana da girma. Duk da girman tan nan, wai sai dai a ja baki ayi shiru saboda malamin Izala ne ya faɗa. In kuma kuka yi magana sai a ce ku ƴan taratsi ne, sai a ce ku masu tada fitina ne, marasa kunya ne, jahilai ne. Wanda shi da ya rubutun ma da wani ya yi comment, wani a comment ma yi wannan rubutun sai ke cewa da ba din kai jahili ba ne. Shi fa wannan malami yake gaya ma wannan, shi wannan lafazin san ba taratsi ba ne, yake gaya ma wannan bawan Allah, wai da ba din kai jahili ba ne da ba gaza fahimtan cewa Annabi ma ya ƙungiya ba. Kuma wai malamin Izala ne ya yi wannan maganar, kuma babba daga cikin malaman Izala. In kuka yi magana shikenan kuma marasa kunya ne. Duk maganar da ake yi cewa babu ƙungiya musuluncin nan, amma ka duba maganar da wannan mutumi ya zo yi. Yana da kyau mu ɗan duba wani abu da ke da alaƙa da wannan, duk da za mu zo mu ware lokaci mu yi karatu na musamman akan wannan. Ba laifi ba ne idan aka fahimci jagorori a cikin addini suna wasu abubuwan da zai zamanto cewa ɓata ne, ɓatarwa ne ga mabiya sunnar Annabi sallama, ba laifi ba ne lallai a musu martani, ba laifi ba ne, bal ya zama wajibi, domin su jagorori ne, abun koyi ne.
Ababen koyi ne. Yana daga cikin dalilin da ya sa malam, Allah ta'ala ya masa rahama, idan ya zo martani ma irin waɗannan malamai yake kausasawa, saboda shi malami abin koyi ne, ya sha bamban da wanda ba malami ba. Shi yasa irin su Sani sai ka ji suna cewa wai ai yanda ake raddi ma dan bid'a ba irin sa ake ma Ahlus sunna ba. Amma shi kuma in ya zo raddin fa zai iya kwanaki yana raddin ma Ahlus sunna, kuma yana cin mutuncin Ahlus sunna, amma shi nasa ba cin mutunci ba, shi nasa manhajin sunna ne. Amma idan wani ne yayi ba Sani ba, to wannan kuma ya zama jahilci. To na san da a ce ba shi ba ne da Sani ya kafa kyamara ya fara magana. Wannan littafin Fatawar Lajna Adda'ima ne, fatawa ce na manya-manyan maluma na duniya, musamman duniyar Ahlus sunna wal jama'a, wanda suka idan an turo tambaya sai su haɗu su yi dirasan tambayar bisa kuma abin da Allah ta'ala ya ba su na turaf ilmiya, sai su ba da amsa a kayi. Wanda ya haɗa wannan littafi Sheikh Ahmad bin Abdul Razzaq Ad-Duwaish, Allah ya saka mai da alkhairi. Mujalladi na biyu wanda yake magana babin aqida, babin aqida. Za mu ji irin tambayan da aka yi da kuma irin amsan da su waɗannan malamai suka bayar. Tambayar ita ce, ma hukmul Islami fil Ahzab? Me hukuncin musulunci game da ƙungiyoyi? Kaga tambayan aiko? Kai tsaye ba wani wai kwana. Tambayan kenan, me hukuncin musulunci game da ƙungiyoyi? Su'al suke cewa, ma hukmul Islami fil ahzabi, menene hukuncin musulunci game da ƙungiyoyi? Wa hal tajuzul ahzabu bil Islami mithlu hizb at-tahriri wa hizb al-ikhwan al-muslimin? Cewa menene hukuncin musulunci game da ƙungiyoyi, kuma shin ya halatta ga musulunci a samu irin waɗannan ƙungiyoyi kamar misalin ƙungiyar at-tahrir da kuma ƙungiyar Ikhwanul Muslimin? Wannan ƙungiyoyi ne da aka yi su wanda ba su jima sosai ba. Ƙungiyar Tahrir an kafa ta 1953, in ba na manta ba, 53. Wannan Annabahani kusan shi ya asasa wannan ƙungiyar. Ikhwanul Muslimin kuma an asasa ta tun 1928 ma. Tun 1928 aka asasa ta. Kaga baka ce wai ƙungiyoyi ne na can can zamanin can ba, irin su Khawarij da irin su Jahamiya da sauransu ba. To sai aka yi tambaya, sai ya ba da misali shi mai tambayan ga waɗannan, ga irin waɗannan ƙungiyoyi. Jawab suka ce amsa. Allah ba wane ce ba zai ci yankan wane ba, wane ma dalla wannan rarraba ne ko haɗuwan kai ne? Me ya jawo wannan rarraban? Ƙungiyan. Inda ba ƙungiyan ba ne ba za a yi wannan abun ba. Fa inna hadha tafarruqa mimma naha Allahu anhu wa dhamma man ahdathahu aw taba'a ahlahu wa tawa'ada fa'ilihi bil azab al azim. Yake cewa irin waɗannan ƙungiyoyi suna daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani, har ma ya zargi waɗanda suka kakkafa irin waɗannan ƙungiyoyi da ma masu bin waɗannan masu ƙungiyoyin, kuma Allah ya musu alƙawari na narkon azaba mai girma. Wa qad tabarra Allahu wa rasuluhu min, kuma da Allah da manzansa sun yi bara'a daga irin waɗannan ƙungiyoyi. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗi, wa'tasimu bihablillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Na'am, Allah ya sake cewa wala takunu kallazina tafarraqu.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Na'am, Allah sake cewa innal ladhina farraqu dinahum.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Jazakumullahu khairan. Waɗannan ayoyi su suka kawo a ƙarƙashin wannan tambaya da aka musu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku haɗu a igiyar Allah gabaki ɗayanku, kada ku rarraba. Sa'annan kuma wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Kada ku kasance kamar mutanen da suka rarraba suka samu saɓani a tsakaninsu bayan kuma dalili da hujja na haɗuwa ya zo musu. Allah subhanahu wataala ya sake cewa innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Lallai waɗanda mutanen da suka rarraba ko kuma suka rarraba addininsu suka zamanto ɓangare-ɓangare, ƙungiya-ƙungiya, Allah subhanahu wataala ya ce ma annabi ba kasance a cikin su cikin komai ba, baka tare da su cikin komai. Waɗannan ayoyi su suka kawo saboda su nuna cewa ƙungiya ba daidai ba ne, ƙungiyoyi a cikin musulunci ba daidai ba ne. Wa thabata 'anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kuma ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Kada ku damu, kada a bayana ku zamanto butulai masu butulci, sashen ku su dinga saran wuyan sashi. Suka ce wal ayatu wal ahadithu fi dhammi at-tafarruqi fi ad-din kathira. Ayoyi da hadithai wanda suke nuna zammu shine zargi da kuma nuna amincewa game da rarraba a cikin addini suna da yawa. To sai suka yi ƙarin bayani, kuma ba duka ji ƙarin bayanin, shin wannan ƙarin bayanin zai ba da dama ma waɗannan sharaɗin kenan? Suka ce amma in kana waliyi amril muslimina aw amma in kana waliyu amril muslimina huwa alladhi nazzamahum wa wazza'a bainahum a'mal al-hayati wa marafiqaha ad-diniyyah wad-dunyawiyyah liyaquma kullun biwajibihi fi janibin min jawanib ad-din wad-dunya fa hadha mashru'un. Suka ce amma idan har shugaban musulmai, jagoran musulmai shine ya tsara ya kuma rarraba a tsakanin waɗannan mutane wasu ayyuka wanda suka shafi hidimar harkar rayuwarsu da kuma addininsu, don a ya zama a samu wane ya tsaya da wannan ɓangaren, wane ya riƙe wannan ɓangaren, suka ce wannan abu ne wanda shari'a ta san shi ta zo da shi. Ai an samu khalifofin nan tun daga sayyidina Abubakar, Umar, Uthmanu, Aliyu, an same su ba sun yi irin waɗannan ayyukan ba, sun yi. Bal wajibun ala wali amril muslimin, suka ce wajibi ne ma akan wanda yake jibantar lamarin musulmai an yuwazzi'a ra'iyatahu ala wajibati ad-dini wad-dunya, ya rarraba talakawansa ya ba su wasu ayyuka wanda suka shafi harkan lahira da kuma duniya, ala ikhtilafi anwa'iha, bisa ga mabambantan ire-iren su ko nau'ukan su. Fayaj'alu jama'atan li khidmati ilmi al-hadith min jihati naqlihi wa tadwinihi wa tamyiz sahihihi an saqimihi aw min saqimihi, ta hanyar sanya wasu jama'a su zamanto su suke lura da ilimin hadisi ta ɓangaren shi karɓo hadisin da kuma dawwana shi da kuma bi ma'ana a ciro shi daga asalin makhtuta ɗinsa a rubuce shi wa mutane, a kuma bambance tsakanin wanda ya inganta da wanda bai inganta ba.
Ila har zuwa ƙarshe. Wa jama'atan ukhra, ya kuma sanya wasu jama'a ta daban, li khidmati fiqhi mutunihi tadwinan wa ta'liman. Ya samu wasu jama'an su kuma waɗannan za su zo su ciro fiqhun da ke cikin waɗannan hadisan annabin ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, su kuma karantar da mutane ilimin. Wa thalithatan li khidmati al-lughati al-arabiyyati qawa'idaha wa mufradatiha wa bayani asalibi aw wa bayani asalibiha wal kashf an asrariha. Ya kuma samu wasu jama'ar ta daban waɗanda su kuma za su ɗau nauyi ta wajen yin hidima ma yaren larabci, saboda ai addinin da yaren larabci aka rubuta shi, wanda su dinga hidima wa yaren larabci ta wajen fidda ka'idodin larabci, ba da ma'anoni na waɗansu kalmomi da suka zamanto akwai ƙulli a cikinsu, da kuma bayanin uslubi, da kuma fito da ababe na sirri da ke cikin yaren wanda ke da alaƙa da addinin musulunci. Wa i'dad jama'a rabi'a lil jihadi wa lid difa'i an bilad al Islami wa fath al futuhi wa tadhlil al aqabati li nashr al islam. Sa'annan kuma ya sake samar da wasu jama'an ta huɗu, su kuma wannan a tanade su ne saboda jihadi da kuma ba da kariya ma addinin musulunci da kuma garuruwan musulunci, da buɗe garuruwa waɗanda su ƙarƙashin mushrikai wanda kuma za su zamanto barazana ga addinin musulunci, da kuma sauwaƙe duk wasu ababe da za su zamanto masu wahala cikin addinin musulunci. Wa ukhra lilintaji sina'atan wa zira'atan wa tijara. A samu wasu jama'an kuma a wakkala musu koyar da sana'a da harkan abin da shafi noma da kuma kasuwanci. Duk waɗannan a ƙarƙashin wa shugaba ko jagoran musulmai. Ila ba wai shugaban ƙungiya ba, shugaban musulmai gabaki ɗaya. Fa hadha min daruratil hayati allati la taqumu lil ummati qa'imatun illa biha. Wannan yana daga cikin dole tilas ɗin rayuwa da ababe ba za su miƙe su tsayu ga musulmai ba sai da su. Wala yuhfazu al-islamu wala yuntashar illa an tariqihi, ta yanda kuma ba zai yi musulunci a bashi tsaro da kariya har ma a yada shi ba in ba ta wannan hanya ba. Hadha malaman suka ce wannan zai kasance ne ma'a'tisamil jami'i bi kitabillahi wa hadi rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Amma a lokacin da suke hakan fa suna riko da littafin Allah da shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana alaihi al-khulafa'ur rashiduna wa salaful ummati wa wahdatul hadafi wa ta'awun jami'i at-tawa'if al-islamiyyah ala nusrati al-islam wa dhawd an hiyadihi. Yace duk hakan zai kasance ne ƙarƙashin irin abin da khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tafi akai, wanda suke shiryayyu da magabatan ƙwarai na wannan al'umma, ta wajen ya zama a samu dacewan hadafi da kuma taimakekeniya a na ɓangarori na waɗannan mutane a cikin addinin musulunci, wajen taimaka ma addinin musulunci da kuma kaɗe duk wannan ƙura da dauɗa wanda yake cikin addinin musulunci. Wa tahqiqi wasa'ilil hayati sa'ida, don kuma a tabbatar da ingancin duk wasu hanyoyi da za su ba da ingantacciyar rayuwa. Wasairil jami'i fi dhillil Islami, da kuma tafiya na dukkan waɗannan mutane a ƙarƙashin inuwan musulunci. Wa tahta liwa'ihi, ƙarƙashin kuma tutar musulunci, ala siratillahi almustaqim, a bisa ga tafarkin Allah miƙaƙƙe. Wa tajannubihim as-subula almudilla, da kuma nisantansu da dasu na dukkanin wasu hanyoyi na ɓatarwa, wal firaqal halika, da dukkanin wasu ƙungiyoyi masu halakarwa. Kaji fa wannan sharadin suka bayar. Qala Allah ta'ala, suka ce Allah yake cewa wa anna hadha sirati mustaqiman.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Jazakumullahu khairan. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Allah ya ce wannan shine tafarki na miƙaƙƙe, don haka ku bi shi. Wannan umarni ne ko ba umarni ba ne? Wala tattabi'u subula, kada ku yadda ku bi wasu ƙananan hanyoyi na bata, fatafarraqa bikum an sabili, ballantana su raba ku daga asalin tafarki na guda ɗaya miƙaƙƙen nan. Zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Da wannan Allah ya muku wasiya don ku kasance masu kare dokokinsa. Ƙarƙashin wannan aya za mu karanta wani abu a cikin wannan littafi wanda da wannan aya Imamu Malik bin Anas, Allah ya masa rahama, ya faɗi wata magana mai tsada take da alaƙa da maganan da wancan mutum ya ce annabi ya ƙungiya. Yanzu a wannan akwai halaccin ƙungiya? Da Allah mun ji halaccin ƙungiya a wannan magana? Ba halaccin ƙungiya ko kaɗan. To ƙarƙashin wannan aya wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan littafin gashi nan sunansa Al-Intiqa'u fi Fada'il al-A'immati ath-thalathati al-Fuqaha. Wasu malamai ne guda uku nan, su ne Malik bin Anas da kuma Muhammad bin Idris ash-Shafi'i da kuma Abi Hanifata an-Nu'man bin Thabit. Wannan malamai a cikin wannan littafi, ɗaya daga cikin masu riwaya yake cewa akhbarana Abdullah ibn Muhammad bin Abd al-Mu'min قال أخبرني القاضي محمد بن أحمد المالكي قال نا إبراهيم بن حماد قال نا الحسن بن عبد العزيز الجروي قال نا شيخ لنا. يتي wani malamin mu ya ba mu labari, haddathana kenan. Qala yake cewa jaa rajulun ila malikin, ya ce wani mutum ya zo wajen Imam Malik, Allah ya masa rahama. Fa qala, sai ya ce ya aba Abdullah, ya kai baban Abdullah, Malik kenan, wannan kunyansa ne. As'aluka an mas'alatin, ya ce wallahi ina so in tambaye ka game da wata mas'ala. Aj'aluka hujjatan fi ma baini wa bain Allah azza wa jal, wanda tambayan da zan maka nan ina so ne ka zamanto hujja gare ni tsakanina da Allah mabuwayi maɗaukaki ran gobe kiyama. Kai ka duba tsantsanta tambayar da ikhlasi tukunna. Yace yana so yayi tambaya ne ma Malik bin Anas, Allah ya masa rahama, tambayan da shi Malik ko gaban Allah aka je shi zai ba da hujjan cewa ni nace maka fatawar haka take. Allah wace tambaya ce? Me Imam Malik ya ce? Qala Malikun, sai Imam Malik ya ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ba abin da Allah zai so shi face sai ya yiwu, kuma babu ƙarfi babu dabara sai ga Allah. Sai ce sal, yi tambayar ka. Qala, sai wannan mutum ya ce man Ahlus sunna, waye Ahlus sunna? Sai ka ji tambayan fa, waye ne Ahlus sunna? Qala, sai Imam Malik ya ce Ahlus sunnati, in an ce Ahlus sunna, alladhina laysa lahum laqabun yu'rafuna bih, su ne waɗanda babu wani laƙabi da aka san su da shi. Ba za ce ‘yan izala ba, ba za ce ‘yan ɗariƙa ba, ba za ce ‘yan shi'a ba. Wannan waye faɗi wannan maganar? Imam Malik bin Anas. Ya ce ba su da wani laƙabi da aka san su da shi. Amma wannan ya ce wai annabi wai ya yi ƙungiya, wanda ya kamata ya gaya mana ai sunan ƙungiyar annabin, ko ba haka ba ne? Domin ƙungiyar da annabi yake kanta ai ita ce tamu. Mu dai mun san abin da annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa shine ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, shine abin da nake kai a yau ne da sahabbaina. Me kenan? Alaikum bis sunnati. In kuma sunnar ita ma ƙungiya ce, kaga sai ka faɗa, sai ka ce sunnar ma ƙungiya ce. To in har ka tabbatar mana cewa sunnar ma ƙungiya ce, to mu muna ƙungiyar sunna ba ƙungiyar izala ba. Ko ba haka ba ne? Abinda Imam Malik bin Anas ya faɗa, Imam Malik bin Anas ya ji ƙanshin waɗannan alƙarnai guda uku masu falala.
Ya ji ƙanshin su. Sai ma ya ƙara la jahami, yake cewa ba wai kaji ana cewa wani ba jahami ba, wala qadari ko ba qadari ba, wala rafidi ko ba rafidi ba. In a yau ne ka ce wala izali, ko ba dan izala ba. Kawai ahlus sunna, ahlus sunna. Me addinin ka? Musulunci. Me tafarkin ka? Ahlus sunna wal jama'a, sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan suna da ita aka taho har zuwa shekara 1000 da ɗarurruka, har Shehu Usman ɗan Fodiyo. Ko ba haka ba ne? Ɗan Fodiyo bai taɓa cewa ƙungiyarsa kaza ba ne, tare da cewa yayi karatu a hannun malaman Qadiriyya don me? Tahdhibun nafs, ya samu tarbiyya na tsarkin zuciya, amma bai taɓa cewa shi ɗan Qadiriyya ba ne. To duk waɗannan, Imamu Abu Hanifa Allah ya masa rahama, Imamu Malik Allah ya masa rahama, Imamu Shafi'i Allah ya masa rahama, Imamu Ahmad Allah ya masa rahama, duk waɗannan jigogi da suka fi sanuwa ɗin nan babu wanda ya kasance akan wata ƙungiya, babu shi. Sai dai a ce mazhabarsu, matafiyarsu, ko? To ko mazhabance idan ka ɗan faru ka ce kai ɗan mazhaban Maliki ne, ka saba wa Allah da manzansa. Ba wanda ya ce ka ɗan fari da wata mazhaba, saboda kafin su zuwa yana addini. Ko ba yi? Ana yi. An yi addini kafin zuwansu. Sahabbai sun bauta ma Allah, tabi'ai sun bauta wa Allah, atba'u tabi'in sun bauta wa Allah kafin zuwan waɗannan jigogi da jagororin. Haka babu dalili zaka zo ka ce wai annabi ya yi ƙungiya. Haka bashin mu gare ka sai ka gaya mana to ƙungiyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina gana shi ne ko? Sai ka gaya mana ƙungiyar annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ya saka mai Imam Malik da alheri. Haka ba za mu gushe ba, ba za mu yi ƙungiya ba har sai mun samu dalilin yin ƙungiya. Amma a lokaci guda dan kana ƙungiyar ka ba shi zai hana mu karɓi gaskiya a wajen ka ba, ba shi zai hana mu kaddara ka ba, mu girmama ka ba in baka yi faɗa da sunnar ba. Idan ka kasance kuma daga cikin masu faɗa da sunnar annabi da kuma masu karantar da sunnar annabi, wannan kuma ba ruwanmu da kai, ka je ka kama gabanka mu kama gabanmu. Ba za mu ci ma mutunci ba, ba zagi muka iya ba. Ku da ku yi zagi, zagin ku ta halatta. Amma mu idan muka ce za mu yi wata magana, to tamu ne bata halatta ba. Mu mun zama 'yan taratsi. Malam Jafar Allah ya masa rama ya ce in dai ta hanyar taratsin za a fahimci addini, ce to wannan taratsin ta yi amfani. Kuma ai ba sai an ja maka aya ko hadisi ba, kai ka san da'awar dakta lallai ta amfana kuma ta amfanar. To in taratsi ne ko ai ni'ima wannan taratsin, madalla da wannan taratsin. Sun fi waɗanda ba 'yan taratsi ba amma kuma 'yan hayaniya, da za su je su yi ta karantar da ba abin da ba shi ake buƙata ba. In sun ga kuskure su su yi shiru, su kuma ce kada wani ya magana idan abin ya shafi malamansu. Kamar ɗazu nake ganin wani ya dan ya kama sunana, shi yasa ni ma dan kama sunansa. Na ma fara kama sunansa ɗazu, ya yi bidiyo wajen minti 10. Asali ya ce ya yi bidiyon ne sakamakon wani karatu da Malam Jamil ya yi, sai wata tasha wacce take haddasa fitina, wacce idan kaga suna jijiyan wuya ba akan shirka suke jijiyan wuya ba, a'a, sai dai akan fatawar ta fito daga Dutsen Tanshi. Su ne Dabo TV. To ya fito shine mai Dabo TV din, sunansa Sani. Wasu suna ce masa Alkani, wasu suna ce masa Sani Unity Bank, haka sunan yake. Wasu ce masa Unity, ina jin baya rasa munasaba da yawan sa account number da yake na Unity Bank ina neman taimako, wanda kuma kai ka san babu wani malami na sunna da ya fahimci sunna da dai zo yana karantarwa yana ɗaura account number yana neman taimako a wajen mutane, babu wannan malami. Da Allah cikin malaman sunna da ka sani wanda suke sunnan zuriyan suke karantarwa, da Allah ka taɓa ganin suna sa account number tun daga na baya har zuwa na yanzu? In dai malamin na ƙwarai ne, za ga yana sa account number yana neman taimako. Ba laifi ba ne mutanen da ka san su wanda suka baka dama Cewa idan aikin alkhairi ya taso ka sanar da su, ba laifi ba ne daga waya ka gaya musu. Su maka aikin alkhairi, ga abu ya taso, son samu ka gaya musu abun, ka yi hoton abun ka nuna musu, bayan an yi aikin ma ka nuna musu. In ma amincin ya kai aminci, sun aminta da kai cewa su ba sai ka tura musu hoton aiki ba, shikenan. Su suka baka dama. Amma kawai ka zo publicly ka sa account number wai kai dan daka wani aikin alheri. Ba malamin sunna, wannan ba karantarwar sunna ba ne. Wannan sunan abin da kake kuskure. Kuma zai iya fadawa cikin akalu biddin, ci da addini. Da haka Sani, ka ji tsoron Allah. A wannan bigire dan masu ce maka Sani Unity suna da dalili, saboda ba malamin sunna da zai halatta maka wannan aikin. Babu wannan malamin sunna. Duk aikin alheri da kake ji, ba inda aka ce maka wai aikin alheri wai dole wai sai kai ka fara ka kare shi. Me hikimar Allah ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6? Ba zai iya halittar su a lokacin da bai kai sakan ɗaya ba ne? Malamai suka ce hikimar saboda ana maka at-ta'anni, ka dinga mai yin abu a hankali. Ba lalle in ka fara ka kare ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama shi ya zo da musuluncin nan. Amma har Annabi sallama ya rasu, musuluncin nan bai bar yankin Jaziratul Arab ba. Amma yanzu musulunci ba inda bai je ba a duniya. Ko ba haka ba ne? Mutane da yawa sun fara asasa aiki alkhairi, sun tafi sun bari, wasu ga suka karasa. Ba lalle sai ka ce sai ka karasa a yanzu ba, ba dalili ba ne Sani. Haka ya fada cikin masu ci da addini kai Sani. Haka wai ya ce wata rana mun yi waya da shi, wai nake ce masa wai mu mun yi ittifaki mu ɗaliban dakta cewa duk wanda ya zagi malamin mu, shi fa da bakin sa yake faɗa, wai duk wanda ya zagi malamin mu wai za mu duba ɗaya daga cikin manya-manyan maluma da shi yake ganin darajarsu, wai sai mu zaga. Kuma fa ya ce wai wanda ya zagi malamin mu, yanzu kenan a zagi malamin mu shi daidai ne kenan, halal ne. Halal ne. A ɗauka ma mun yi haka da kai Sani. Ba annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yake cewa man radda an irdi akhihi radda Allahu an wajhihi an-nar yawm al-qiyamah. Duk wanda ya tunkuɗe cin mutunci na ɗan uwansa, duk wanda ya ba da kariya wa mutuncin ɗan uwansa, Allah shi kuma zai ba ma fiskarsa kariya daga wutar jahannama ran tashin kiyama. Yanzu akwai wanda mutuncinsa ya fi tsada take tafi buƙatan ba da kariya kamar na malami? Akwai? Inda babanka aka taɓa ko babana aka taɓa, za mu tashi mu ba su kariya, ko? Yanzu ashe malamanmu da suka karantar da mu addini ne shine idan mun tashi mun ba da kariya game da masu taɓa mutuncinsu irin kai Sani, shikenan ya ce muna ba da kariya wa malami. To ba da kariya wa malami haramun ne? In dai annabi ya ce wanda ya ba da kariya wa mutuncin ɗan uwansa, Allah zai ba da kariya wa fuskarsa. Wannan kamar ka ce an zikirul juz'i ne amma yuradu bihi al-kull. An ambaci wani ɓangare amma ana nufin shi mutumin ba fuskansa kaɗai ba, duk mutumin Allah zai ba shi kariya. To ba wanda yafi buƙatan kariya kamar wa malami, kuma an ba da kariya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba sira ta annabi sallama, da haka yanda aka ba wa annabi kariya, to su malama ai magada annabi ne, sun cancanci su ma ba su kariya. Kuma wannan hadisi ingantacce ne, riwaya ta Tirmizi, hadisin Abu Darda. Sani fa yakan zauna fa ya sa topic fa akan Dr. Idris Abdulaziz. Ba fa dan dariƙa ba ne shi doctor, ba fa dan shi'a ba ne, amma dai sa topic ya gama ci masa mutunci. Tun da aka tabbatar cewa cin mutunci yake yi, ƴan uwansa ahlus sunna ne za su ringa kiran suna zagin sa. Yau in abin da kake daidai ne, dan uwanka ahlus sunna zai kira kai zage ka. Har da fa mabiyansa, kada ka ɗauka wai mabiyan Dutsen Tanshi ko masoyan Malam Idris ba su kaɗai suke ɗura masa ashar ba. Har da wanda suke bibiyan shafinsa, zaka ji mutum ya ce ni mabiyinka ne amma kai baka da kirki. Ta kai ma da kansa ya ce in zai yi program akan malam ya rufe numban waya. Da kansa yake faɗin haka. Abun alheri yake yi. Amma shi fa duk bai zama taratsi ba, mu ne ƴan taratsi. Wanda muka ci za mu kawo malamin sa wanda muke ganin girman sa mu zaga. Don Allah ku dai shaida ne, ya ci mutuncin dakta ko bai ci ba? Amma don Allah akwai wani malami ɗaya da muka taɓa zuwa muka ce za mu yi silsila, da mu yi karatu a kansa, don Allah akwai? Ko su ba sa kuskuren ne malaman naku?
Suna yi. Su ne ma abunsu ya fito fila ga suna ɗaukan hoto da 'yan bidi'a, suna nuna wa mutane waɗannan 'yan bidi'an mutanen kirki ne. Suna nuna cewa fa duk abin da ku gani daga wajen 'yan bidi'an nan ku karɓa, saboda mu ma gashi mun karɓe su. Malaman su ne fa suke wannan abu. Amma Sani sai ya fito ya ce mu ne 'yan taratsi, wai mu ne wai jahilai. Ni fa na ɗauka jahili shine mutumin da ba zai zo ya karanta abu daidai ba, ba kuma zai fasara daidai ba, amma kuma a hakan ya ce ya karanta daidai ya fasara daidai. Na ɗauka wannan shaƙe ce mai jahili. Yau da Sani karatukan da muke ne za ka ɗauko, ka ce karanta wanda muke yi ba daidai ba ne, fassarar ma ba daidai ba ne. Ka ganin mun tabbata jahilai. A lokaci guda sai ka ji Sani ya ce shi ne wai ya san shari'a. Don Allah wannan ba alfahari ba ne? Wai su ne masana shari'a, shi ne ya san shari'a. Da haka in yana magana ma da dakta yana yi ne saboda shi dakta ya karanta shari'a, bayan da dakta ya ce ma daktan ba malami ba ne, bai san komai ba. Ba irin cin mutuncin da Sani Alkanawi bai yi ma dakta ba. Amma ba mu taɓa sa malaminsa muka ce wai za mu zo mu ci mutuncinsa ba. Ta haddi muke yi, in ka isa ka kawo malaminka guda ɗaya, in ka ce wai ga abin da muka faɗa, ai ka ci mutuncin har zuwa rasuwansa. Amma mu mun taɓa sawa malaminka muka ce za mu ci mutuncin nasa, a yanda ka faɗa ɗin kaman ka ce wai hakan mun yi da kai, aje mun yi da kai, mun taɓa yi, kai baka ci mutuncin na malamin ba. Mutuncin malaminmu wani iri ne baka ci ba, wani iri ne baka ci ba, haushinka guda ɗaya bayan ka gama cin mutuncinsa sai kuma Allah ya zo ya nuna maka cewa mutumin kirki ne a zahiri a yanzu. Ba haka ba ne? To Sani ya ji haushi saboda irin mutuwan da dakta yayi, ya gama cin mutuncin bawan Allah, sai ya ga bawan Allah ya yi jinya, sai ya ga bawan Allah ya mutu daren Juma'a, sai ya ga bawan Allah ya cika da kalmar shahada, sai ya ga bawan Allah dubbannin mutane sun yi sallah a bayansa, wanda Annabi ya ce 40 ake buƙata kadai su yi sabin ɗinka. To sai Sani ji haushi, wannan abun ya bata masa rai. Ƙarin ɓata rai sai ya ga kuma majalisin bata mutu ba, ta kuma ci gaba da existing. Wannan abun ya ƙulli Sani, yake jin haushi da takaici. Shi yasa yake cewa wai jahilai, wai abu wai dukanmu wai jahilai ne, dukanmu ka ji fa, wai dukanmu jahilai. Shi Sani shine kadai mai ilimi. In ne ba abin da Sani ya karanta ba ilimi ba ne. Mun gode ma Allah da wannan jahilcin, jahilcin da za mu karanta a fahimta, ko ba ka ba ne? Jahilcin da ba za mu zo mu sa account number muna shelantawa muna cewa a babu kuɗi za mu yi aiki da shi ba. Jahilcin da ba za mu zo mu sa malami a gaba muna cin mutuncinsa muna zaginsa ba. Sai dai mu faɗi kuskuren da malami ya yi, wannan kuma shine addini. Da haka ire-iren Sani suna nan suna kai, ba kuma za su bari ba, saboda baƙin cikin da suke gani irin abin da suka zo Allah ya yi ma dakta bai ba shi ba, saboda Allah ba da su yake shawari ba. Akwai wani ma wanda shi ma na ga ya ci mutuncin dakta ɗin, har yake cewa dakta wai bai ma san me dakta ya karanta ba. Eh, ina ganin haka ya faɗa. Har ma yake cewa jiya na ga fasin sa ya sa hoton dakta, wai dakta ta ratsi. Ashe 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 ni ko dan bar su arama Malam Mustapha ne su masa fenti. Ashe ashe ba sunansa ba, amma dan faɗa abin gaskiya, saboda a bar ganin kiman abin da yake faɗi ma dakta, a kalle shi tukunna. Ashe fa har impersonation yake yi, shi kai kan buɗe account ma ya ce shi mace ce, su ta chatting da mutane yana karɓan kuɗin su. Wallahi alazim, wanda ya san shi yake faɗa, kuma ya ce gaya masa yayi da bakinsa, kuma ya rantsuwa ya ce wallahi abin da yake yi kenan, zai buɗe account da sunan mace. Wai malamin addini ne fa, kai ka duba, wai malamin addini wai zai buɗe account da sunan mace a dinga turo masa kuɗi. Ba fa da daga Dutsen Tanshi aka yi maganan ba, daga Gombe aka yi maganan, kuma wanda ya maganan ya ce bai taɓa ganin dakta ba zahiri, bai taɓa ganin ɗaliban dakta physically ba, bal bai taɓa zuwa nan majalisin ba. Ya ce amma wannan yaron ya zauna a gidansa na tsawon lokaci, in ba ma bana manta ba ya ce kaman ko shekaru 2 ko wani abu makamancin haka.
Ya ce wallahi haka zai yi, sai buɗe account ya ce shi mace ce, ai ta chatin da shi yana karɓan kuɗin mutane. Wai amma wai mai wannan aikin wai shine dai zo ya zagi dakta, ya ce wai bai san me dakta ya karanta ba. To ai Allah ya san abin da dakta ya karanta, ko ba haka ba ne? Kuma da aka ce daktan da zuwa da aka ce ƙarya ne bai yi karatun ba, in ka isa ko yawa sai ka ce ba daktan peg ne shi. Kama na ji labarin ma an ce secondary school certificate ɗinsa ma na cuwa-cuwa ne, na boge ne. Wai shi ne dai zo ya wai ce dai zagi dakta. Dan Allah yanzu wannan har da Allah kuna ganin mutuncin wannan yaron yanzu wanda ya mai da kansa mace? Kaga Allah ma ya tsine masa fa tukunna, domin duk dan daudu tsinanne ne. Allah ya la'ani wanda namijin da ya shigan mata da macen da ya shigan namiji. Da yanzu mace kai zaka zo har ka ce zaka zagi dakta, dan daudu. Dan daudu zaka zo ka zagi dakta, shi kake da bakin zagin dakta kai dan daudu? Kama zama namiji mana ma tukunna ma. In ka zama namiji ai ka zo ai magana da kai, amma kai kana mace, kai ana faɗa da mace ne? A filin Uhudu fa, a filin Uhudu Annabi sallama ya cire wani takobi, ya ce wa dai riƙe wannan takobin da hakkinsa? Wane ce ni ne, wane ce ni ne? Annabi ce ina kai daga can kawai. Annabi ce ina Abu Dujana. Abu Dujana ya zo ya ɗaura jan kyalle a kansa, ya zo ya karɓi takwabin, yana tafiya tafiya na isa saboda Annabi ne ya ba shi takwabin. Ya yi saran da tun da ake yaƙi dai wala ka samu irin wanda ya yi wannan saran. Wani mushriki ya harbi wata mata, Abu Dujana da ya raba shi tun daga kai, ya raba san da ya raba shi biyu biyu, ya raba shi rabi ya faɗi nan, rabi ya faɗi nan. Amma da ya je ya ga wani yana ta makirce musulmai, yana ta kashe musulmai, ya ji ya ɗaga takobi da ya sare shi kawai, sai ya ji an yi ihu, kawai na duba sai ya ga mace, ya ce haba, ya ce yaushe dan sari mace da takobin Annabi? Da haka yaushe damu kula mace? In dai Abu Dujana bai sari mace da takobin Annabi ba, yaushe da mu zo mu sari ɗan daudu da ayoyi da hadisan Annabi? Ai ba mu kimanta su ba. Ka zama namiji. Eh, in ka dawo namiji sai ka zo a fafata ko ya yawa kai ɗan daudu. Don haka waɗannan masu jin haushi, war ma shi wancan Sani na Unity Bank, wai ke ta shi bai yi nadama na raddi da ya madakta ba. Eh, wace daman kai nadama? Yanzu rakin yin nadaman ka sai a ce to, sai mala'iku su ce to Sani fa ya fushi fa, dan haka fa ba za mu yi rahama ma dakta a kabari ba ko? Eh, tunda Sani ya ce bai yi nadaman masa martani ba, to tunda Sani ya yi ma dakta martani, to wannan martanin da su hana dakta zaman kabari, da su hana dakta samun nutsuwa a cikin kabarinsa. Irin wauta. Dan ya ce mana wawawaye a cikin maganarsa. Shi yanzu ka daka koma wannan shafin Dabo TV, a cikin Dabo TV ya ce mana wawaye, ya ce mana jahilai, ya ce mana ƴan kaza ƴan kaza. Yanzu amma shi wannan yaro da yake lura da Dabo TV ba dai ce Sani Unity yayi taratsi ba. A'a, yanzu mu ne idan muka yi magana sai ka an ce mu ƴan taratsi ne. Akwai abun mamaki, akwai abun mamaki, akwai abun mamaki. Allah ta'ala ya samu dace. Eh, abinda mutane suka yi ta damu mu da shi, na'am. Eh, abinda ina ga na'am. Sallama. Ne. Haka ne, a ai su in fa su ne fa, su fa in dai su da su yi aiki to aikin ya halatta. Yanzu kaga dakta ya rasu, yau inda wani malami ne ya rasu, muka zo muka makasa ce ai mu mun sa a hadisi, amma su fa da suke zagin san, su fa yanzu daidai ne. Su fa kaga Sani da wasu abokansa da ƴan Kano ɗin nan ba dukansu ba ne. Akwai wanda su suna da insafi, ah, ai ya ambaci mutum ɗaya. Yace wai wani har ya shi yayi da na sani, ya kira sunan Baffa Hotoro. Yace wai shi irin su Baffa Hotoro su yi da na sani. To ai in ka kalli Baffa Hotoro akwai alamun ikhlasi ma a cikin abin da yake yi, domin yana yin abunsa ne bisa fahimtansa. Amma shi fa Sani in fa yana abu kai ka san akwai alamun rashin ikhlasi a ciki a wasu abubuwan da yake yi. Ga gaskiyan amma zai danne.
Malamansa na ƙungiya da su yi abun ba zai fito yi ba, amma malamin sunna wanda baya ƙungiya in yi abu sai ya fito ya magana. Dala wannan alamun ikhlasi ne? Na'am. Alaikum salam.
Wannan yaro ɗan daure.
Eh, wannan macen.
Me yasa har yanzu a gefen wayansa yake sa hoton zuwansa na majalisi? Tunda majalisi yana ganin na banza ne. Ya cire wannan abu mana, in ba suna yake ba.
A suna kan daman kai ma ka san suna yake nema ai. Shi haka yake ai daman yaron. Shi waye macen, wannan macen shi suna yake nema. Eh, wannan ƴar daudun. Eh. Yawa, na ga shi kamar wannan ma ya ce masa fa wai izu 20, wai ya zo nan masallacin ya yi bitan izu 20. Zo su yi musaffa da arama wala Abubakar. Ko arama Malam Mustapha. In sun ya ce zai bashi 500,000. Eh. Yawa, dan an ce ba akan ma nasiha da aka masa akan yi sana'a ne. Yawancin kaga masu faɗa fada nan wallahi ba su da sana'a ne. Shi sanin me sana'ansa in ba roƙon ba. Ka gani wa dan sanda wasa ne. Ba su da sana'a, shi yasa da shi sanin da shi wannan yar daudin dukansu ba su da sana'a ne. Da za su koma su yi sana'a. In ya zai tilawan mai musaffan 20 ɗin kaga ya samu 500 ɗinsa ai. Zai ishe shi wani abu. Eh. Ga nan wakilin dakta Malam Abdul Malik, Alhaji Abdul Malik ya ce shi ma ya ƙara masa 500,000 a kai. Miliyan 1 a wannan marran bitan izo 20, ai ba ƙaramin ta goma shi ba ne. Ke ‘yar Daudu ga naira miliyan 1. Eh, wa ga wani yaran ma? Eh, ‘yar Daudu kenan, ga miliyan 1 ‘yar Daudu. Eh. A ƙarshe, mutane su yi haƙuri, wallahi kada ku ga ba a yi wani abu a kan lokacin da ku kuke so ba, ko wasunku. Eh, komai ana yi ne bisa tunani da shawari. Allah ya saka ma Malam Attanshawi da alkhairi. Akwai wani bawan Allah da ya shelanta muƙabala. Ya shelanta, ya kawo mana takarda ma, ni ma ya kawo mana takarda na muƙabalanta, amma kafin a kawo takardan, ran da ya fito ma yayi magana ya bidiyo. Wallahi al'azim ina gama sauraron bidiyon, ina ɗaga waya ko minti ɗaya ban yi ba, kawai na kira Malam Attanshawi. Wannan magana da nake shi Attanshawi zai ji ni. Ina ɗaga waya na ce masa, Malam Attanshawi, ga wane ya yi tahaddi akan batun halaccin ƙungiya. Kai da ka amsa masa ko ni dan amsa masa? Wallahi wannan magana abin da muka yi da Attanshawi kenan. Na ce masa, Malam Attanshawi, kai zaka ni in amsa masa ko kai zaka amsa masa? Attanshawi ya ce masa sam kada in amsa masa, ya ce ni ba dan amsa masa ba. Ya ce in ma ta kama amsa masa shi zai amsa masa. Na ce to shikenan. Muka ci gaba da zama a haka, ana ta maganganu, mutane huɗu sun ji tsoro, sun yi waye, sun yi waye, muka dai gum. Domin amfanin muƙabala ana yi ne saboda gaskiya ta bayyana, ba dan alfahari ba. Yawa, ba dan alfahari ba. Wallahi ba mu gaza ba. Babu wanda zai nemi muƙabala ƙungiyar Izala mu gagare, wallahi babu. Wallahi al'azim babu. Ba wai dan alfahari ba. Amma wannan muƙabalan da za a yi za ta zamto na ƙarshe daga cikin yara a girman wannan majalisin, a ce wai yaro ya ce wai za mu muƙabala da shi, zai zama na ƙarshe. Saboda in ba mu karɓa ba, wasu za su ga cewa kamar tsoro aka ji. Amma next time idan muƙabala ne dole sai dai manyan su, ba yara irin su ba. Wannan kawai shine abin da muka faɗa insha Allah ta'ala. Arama, muna da sauran lokaci ne? To gashi ma ba mu taɓa tafsiri, ba mu taɓa tafsirin ba. Ai tambaya yawanci Eh, in dai tambaya ce a rubutacciya, sai wani sati in muka zo karatu, ya haƙuri sai na je na duba ta tukunna insha Allah ta'ala.
Eh, a wani sati ba.
Ina ganin za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ta'ala mana gafara. A ƙarshe muna addu'a, addu'a ta musamman ga wani bawan Allah da ya zo ya sa mana sola a masallacin nan. Muna roƙon Allah yanda ya haska masallacin, Allah haska mai kabarinsa, shi da iyayensa baki ɗaya. Allah ya lauta mai dukiyarsa. Allah ta'ala ya rufa masa asirinsa duniya da lahira.
Ubangiji Allah ta'ala ya ba shi lada marasa yankewa, da shi da dukkanin waɗanda suke taimakawa wannan majalisi da ma sauran majalis na ilimi, Allah ta'ala ya saka musu alkhairi. Za mu gushe ba dai, akwai baiwar Allah dai da har yanzu nake cewa a sa ta addu'a, tana dan fama da wasu rashin lafiya sakamakon wasu mugaye ko mutane ko aljanu. Allah ta'ala ya ba ta lafiya. Duk marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, masu buƙata ta musamman Allah ya biya mu kowa buƙatar sa alkhairi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.